Masu kallon mu tare da sauraron mu, barkanmu da ƙara saduwa da ku a daidai wannan lokaci kuma a cikin wannan shiri na Baƙonmu na Mako. Kamar da aka sani, wannan shiri na Baƙonmu na Mako kan gayyato mutane domin tofa albarkacin baki musamman daga ɓangarori da dama akan abun da ke faruwa musamman a cikin ƙasa da kuma waɗansu abubuwa da suka shafi kowane ɓangare da ake kallon cewa tafiya ce kawo yanzu. Suna Ɗahiru Ahmad, ni zan jagoranci gabatar da wannan shirin. To a yau ranar 12 ga watan Rabiul Awwal a rana ce da dukkan musulmin duniya kan yi murna domin zagayowar ranar da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma aka yi wannan bako na musamman wanda za mu tattauna akan siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yadda yake, musamman yadda mutane kan ji a bangarori da dama cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ga yadda yake, Annabi sallallahu alaihi wasallama ga yadda yake tafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya tsaya ga yadda yake, Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yana zaune ga yadda yake, Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yana magana ga yadda yake, Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya buɗe idanu ga yadda suke, Annabi sallallahu alaihi wasallama gashin gidansa ga yadda yake, gashin idanuwansa ga yadda. Duka yi waɗannan maganganu za mu yi su musamman a wannan shiri na Baƙonmu na Mako, wanda za mu tattauna domin mutane su fahimci da kuma irin zaƙulo ainihin abin da ke ciki na sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallama. A wannan rana ta 12 ga watan Rabiu Awwal, mun gayyato malamin addinin Musulunci da ke nan jihar Kaduna, a Sheikh Ibrahim Mansur Imam, wanda za mu tattauna da shi akan wannan maudu'i da aka ba da domin faɗakar da musamman jama'ar musulmi domin fahimtar siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallama irin wannan rana ta musamman. Sheikh Ibrahim Mansur Imam, barka da kasancewa tare da mu a wannan dandali baki ɗaya.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Masha Allah.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah. Na'am, a batun da ya shafi al'amura musamman da yawan lokaci za a ji malamai kan yi magana musamman akan halaye na Annabi sallallahu alaihi wasallama, akan ji waɗansu ɗabi'u na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da yawan lokaci ba kasafai ake jin siffofi na Annabi sallallahu alaihi wasallama musamman a cikin bayanai da mutane suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ga yadda yake, ga tsarin da Annabi Allah tabaraka wa ta'ala ya halicce shi, wanda ya sha bamban da sauran halitta baki ɗaya. To muna so mu ji daga cikin irin siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan mazauni da muke ciki baki ɗaya.
Masha Allah.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي طهر قلوبنا بحب هذه الجوهرة الفردية، وأفاض على سائرنا من الود لهذه المعاني العلمية، وأهل عقولنا للتأمل فاقتدينا بتلك الأفعال الألية، وأيدنا بالعلوم المكنونة المخزونة الإلهية اللدنية، وشرفنا على سائر الأمم السابقة القبلية، وأنزل تشريفنا في محكم الآيات القرآنية: كنتم خير أمة أخرجت للناس. نشكره تعالى على هذه العطية، والصلاة والسلام على نبي هذه الأمة المخصوصة بهذه المزية، مظهر ذات العزة والعظمة والكبرياء والألوهية، ومفتاح مغلاق الوجود من كنز الأماء بالمحبة الذاتية، إنسان الكامل في المراتب الحقية والخلقية، الذي جرى ليلة مولده العجائب العجيبية كالارتجاج الواقع في إيوان كسرى ذي البناءات القوية، وقيد البحيرة المعروفة بناحية الفرس بطبرية. وأعجب من ذلك كله إذا دققت كمود النار الفارسية، 1000 عام لم تخمد لإبادتهم أوقدها الأمة الجاهلية، وأصبحت الأصنام منكسة على رؤوسها لبدو الملة الهنيفية. وعلى آله وأصحابه وأزواجه بكرة وعشيا. ورضي الله تبارك وتعالى عمن ختم الولاية المحمدية، سيد الطائفة الصوفية الأحمدية التيجانية، مولانا أحمد بن محمد بن سالم قمر الهداية، وعن خليفته وصاحب فائدته الأحمدية من تولاه مولاه بالحفظ والرعاية والحماية، وأعطاه القربانية والجامعية والغوثية، شيخ الإسلام برهام نياس صاحب الفيضة التيجانية. ورضي الله تعالى عن شيخي ومولاي أحمد علي أبو الفتوحات الأكبرية، وعن جميع الخلفاء والنواب والأصحاب ذوي المراتب العلية. Alhamdulillah, yan uwa musulmi baki ɗaya, mutanen Kaduna wa ma jawaraha min alqura wal buldan, ina gaishe ku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Ai da yake ma duka duniya yanzu ana kallon mu ne baki ɗaya, mutanen jihar Kaduna baki ɗaya.
Na'am, na'am, na'am.
Na'am.
Allah sarki.
Ina eh.
To alhamdulillah, ina gaida dukkan musulmi baki ɗaya na duniya baki ɗaya, kuma ina taya dukkan halittar Allah farin ciki, domin samuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bata shafi musulmi kawai ba, bata shafi mutane kurum ba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala cewa yau ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai dan rahama ga talikai baki ɗaya. To kaga a nan zaka gane cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama rahama ne ga mala'iku, rahama ne ga aljanu, rahama ne ga mutane.
Rahama ne ga dabbobi, rahama ne ga dukkan sandararrun abubuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ne ga namiji, rahama ne ga mace, rahama ne ga musulmi, rahama ne ga wanda ba musulmi ba, rahama ne ga babba, rahama ne ga yaro. Manzo Allah rahama ne ga malami, rahama ne ga jahili. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama rahama ne ga mutumin kirki, kuma rahama ne ga mutumin banza. Domin tun daga wato haihuwarsa sallallahu alaihi wasallama, Allah bai sake saukar da masifa a duniya ba. A ƙasa tana cikin damuwa, ko in ce duniya duka tana cikin damuwa, har ta kai ma zamani yana kuka har da hawaye, saboda an najasa shi, an ɓata shi da bautar gumaka. Masu bautar rana na yi, masu bautar ruwa na yi, masu bautar wuta na yi, masu bautar dabbobi suna yi. Saboda haka akwai damuwa ƙwarai da gaske a wannan zamani, a wannan lokaci. Kuma masu faɗa a ji su ne manyan bokaye a lokacin. A duniya akwai waɗansu bokaye guda biyu. Ɗaya ana kiransa Sadihu, ana ce masa Rabi'a ibn Mazir bin Gassan. Shi wannan boka, a yadda malaman tarihi suka bayar, sun ce shi nama ne zallan shi, babu kashi a jikinsa, kansa ne kurum kashi, kuma awa ɗaya ke bacci. Idan yamma ta yi, sai yaransa su ɗauke, sai a ɗora shi akan dutse, yana kallon taurari kuma yana kallon aljanu. Da yake a wannan lokaci Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba aljanu dama su riƙa hawan juna, suna zuwa suna jiyo maganan mala'iku, suna sanar da su waɗannan bokaye, su kuma suna gaya wa manyan sarakunan duniya da sauran kafirai haka. To shi kuma ɗaya bokan ana kiransa shi Ibnu Bahila Ibnu Badiril Yamani. Shi kuma rabin mutum ne, komai nasa ɗaya ne, idansa ɗaya, kunnensa ɗaya, hannunsa ɗaya, ƙafarsa ɗaya. Su bokaye ne, amma in ka gansu zaka ɗauka aljanu ne. So suna mu'amala da aljanu, aljanu suna gaya musu abin da suka jiyo a wurin mala'iku, su kuma sai su riƙa gaya wa mutanensu. To ana haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ana ɗaukar cikinsa, sai Allah ta'ala ya sa mala'iku su jefe waɗannan aljanu, suka ruguje baki ɗaya. Waɗansu suka mutu, waɗansu suka kakkare, waɗansu suka shiga cikin ramuka da kogwanni. Wannan yana daga abin da ya sa aka hana yin fitsari a kogon rami, ko kuma cikin dare mutum ya riƙa yin fitsari a wani wato kogo ko wani rami, bai san me a wurin ba. Wataƙila akwai irin ragowar waɗannan aljanu wanda suke kwance a wurin. To akan wannan ne wani mawaƙi ke cewa: ba'ad li da'awati, ba'ad li maulidihi al-afaqu wattasalat bushra al-hawatifi fil ishraqi wad dafali, wa sarhi Kisra tada'a min qawaidihi wan qabda munkasir al-arja'i zamayli, wa naru Farisa lam tuqad wa ma khamidat min alfi amin, wa naharul qaumi lam yasili, kharrad li mawlil awsana wan ba'asat shawaqib subi tarmil jinna bishu'ali. Tunda aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama waɗannan aljanu an jefe su, ba su samun daman hawan junansu su yi wannan abubuwa da suke yi. Kuma wutar Farisa ta mutu, wadda an shekara 1000 ana bauta mata. Ga ƙorama wadda aka shekara shekaru masu yawa su ita ma ana bauta mata. Katangun Kisra duka suka tsage. Saboda haka duk wani boka da duk wani matsafi, wato a wannan rana ƙaryarsa ta ƙare saboda bayyanan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. To wannan sai ya zama zamani ya yi farin ciki da shi. Da kuka yake yi, sai ga wanda zai tsarkake duniya baki ɗaya ya bayyana, sai zamani ya hau murmushi, kuma har yau ya kasa rufe bakinsa. Shine har mawaƙi ke cewa: walidal huda falka'inatu diya'u wa famu zamani tabassumun wa sana'u. An haifi shirya, zamani yana ta murmushi, har yanzu ya kasa rufe baki, yana ta kirari, yana murmushi, yana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. To saboda haka ballantana mu da muke cikin zamanin, kuma ballantana mu da muka zama musulmi, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu dama, ya mana umarni akan cewa duk ni'imar da ya mana mu gode masa. Akwai inda ke faɗi: Bismillahir rahmanir rahim, washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ku gode wa ni'imar Allah in kun kasance Allah shi kaɗai kuke bauta masa. To alhamdulillah, mu Allah shi kaɗai muke bautawa, shi yasa muke gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya mana ni'imomi da yawa. Samuwar mu ni'ima ce, bayan an samar da mu din kuma a yi mu mutane ma shi ma ni'ima ce. Bayan kasancewar mu mutane, aka yi mu masu hankali, bayan nan aka yi mu musulmi, sannan Allah ya ba mu idanuwa, ya ba mu ji, ya ba mu gani, ya ba mu shaƙa, ya ba mu shafa, ya ba mu ɗanɗano, ya ba mu hannaye da ƙafafuwa. Waɗannan duka abin da ya sa sauran 'yan uwa, wato mutane, 'yan uwan mutane, Ba sa gode wa Allah a kansu saboda ba siya muka yi ba, kyauta aka ba mu. Amma da a ce ido siya ake, irin godiyar da za a kan ni'imar samuwar ido ba kaɗan ba ce. To amma da yake Allah ne tabaraka ta'ala ya ba mu kyauta kuma ya ba mu, ba siya muka yi ba, shi yasa da yawa zaka iske mutum bai ma san ma meye wato ni'imar ido ba. Amma duk da haka da bawa zai kalli makaho, ka kalli makaho ka gani, shi ba laifi yayi ba, Allah Tabaraka wa ta'ala bai bashi idanuwa ba, sandarsa za ta faɗi a gabansa, zai ta lalibe bai ganta ba, kai kana nesa zaka ce bawan Allah ga ta nan gabanka. Sannan ga kurma yana zaune ana zaginsa a gabansa, baya jin abin da ake faɗi. Ga bebe yana so ya magana ya kasa, balle ya karatun Qur'ani, balle ya zikiri, balle ya salati, balle ya wasu abubuwa. Amma kai gashi kana da magana, kana karatu, kai zikiri, kai salati, in ka ga dama kai ƙarya, kai gulma, kai tsegumi da sauransu. Sannan ga hannaye, wani kuturu ne kuma ba laifi yayi ba, kai kuma ba wani ibada kai ba, ba wani abu ka bayar ba, Allah ya baka yatsu. Ga kafafuwa, wani gurgu ne. Kai wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inda za mu zauna mu dinga lissafa kuma muna kidaya ni'imomin da Allah tabaraka ta'ala ya mana, ba za su kidayu ba. To alhamdulillahi, mu mun duba, mun hango, mun lura, duk cikin ni'imomin da Allah tabaraka ta'ala ya mana, babu kaman samuwar an-ni'matul kubra alal alam, babu kaman ni'imar samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shine akbaru ni'imatin. In ba dan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, da mutuntakan mu bata amfanar da mu ba. In ba dan manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam, da ganin mu bai amfane mu ba, da jin mu bai amfane mu ba, da hannun mu bai amfane mu ba, da kafafun mu ba su amfane mu ba, da zuciyoyin mu ba su amfane mu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya zo ya gyara rayuwar mu baki ɗaya. Yadda ya zo ya tsaftace zamani ya gyara shi, haka ya zo ya gyara mutanen zamanin baki ɗaya. Kuma ila yawmil qiyamati duk wanda kaga ya halaka ya saba masa sallallahu alaihi wa sallama. In ba dan shi ba, da babu mutumin kirki ko ɗaya a duniya. Da ba dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da babu Ustaz, ba muallim, ba Sheikh. Da kowa ka gani jahili ne, kuma kowa ka gani arne ne. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya zo duka ya gyara duniya baki ɗaya, ya tsaftace zukatanmu, ya kadaita Allah a zuciyoyinmu, har muka kai inda muke ɗin nan da ake gani. Har Allah Tabaraka wa ta'ala ke gaya mana kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Duk wannan saboda manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To watakila mai sauraro zai iya cewa to me yasa ake taruwa ana kafa rumfuna, a kafa kujeru, a kunna fitilu, a tara jama'a, a yanka dabbobi? Wallahi wannan duka muna yin shi ne ta haddusan bi ni'matillahi. Kuma Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Duk ni'imar da Allah tabaraka ta'ala ya ni'imta ka da ita, to ka zantar da ita. Shi taron da ake gani ake yi ɗin nan, taron maulidi, abubuwa biyar ne a cikinsa, ba na shida. Abubuwa biyar ne. Na farko wato shine a karatun Alkur'ani, shine farko. Duk taron wato maulidi, farkon abin da ake fara da shi shine karatun Alkur'ani, wanda shine abdalus zikiri. Na biyu, yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine abdal wasailul khairi. Duk cikin wasailul khairi babu kamar yabo ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda an yi ba ɗaya ba, ba biyu ba a gabansa, kuma ya yaba, kuma har ya yi kyauta. Na uku to shine wato ciyar da abinci, ciyar da abinci da shayar da abin sha da sauransu. Na huɗu shine wato faɗin halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma ɗabi'unsa da sifofinsa. Na biyar shine addu'a ga ƙasa da shugaban ƙasa da jama'an ƙasa da manya da shugabanni da kuma sauran jama'a, musamman ƙasarmu Najeriya a irin wannan hali da take ciki, tana buƙatar irin wannan taro wanda za a yi domin a yi wa ƙasar addu'a, a yi wa shugaban ƙasa addu'a, a yi wa shugabanni da jagorori da sarakuna da duk wanda yake da mulki ko ɗan yaya a hannunsa, to ana yi masa addu'a Allah ya taimake shi ya yi mulkinsa lafiya ya ƙare lafiya. Sannan jama'ar ƙasa su ma Allah ya zaunar da mu lafiya, fitintunu da ke tasowa Allah ya kiyaye mu da su.
Wancan alhamdulillah. Akan batun da ya shafi maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Wacce gashi yadda duniya ta zama ta koma bisa haihuwar sallallahu alaihi wasallama, kamar da kuma wannan rana take ranar 12 ga wata baki ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani ka iya cewa ya yake so ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallama idanuwansa idan an faɗi siffofin nan nashi baki ɗaya, Bara baki ɗaya.
Na'am, na'am, na'am. Allahu akbar. To yan uwa musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi kyan halitta, Kuma ya ba shi kyan ɗabi'a. Wato dukkan mutum za ka iya samun naƙasu tare da shi. Za ka iya samun mutum kyakkyawa amma maƙaryaci. Za ka iya samun kyakkyawa amma mayaudari. Za ka iya samun mutum kyakkyawa mara kunya. Za ka iya samun kyakkyawan mutum munafiki. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama qad tamma suratuhu wa tamma ma'anahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama surarsa ta cika, ma'anarsa ta cika. Shi dai sallallahu alaihi wasallama mutum ne, ba aljani ba ne, ba mala'ika ba ne, ba ruhani ba ne, mutum ne ɗan adam, amma ba kamar sauran mutane ba. Muhammadun basharun wa laysa kal bashari bal huwa kal yaquti bainal hajari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne amma ba kamar sauran mutane ba. Yadda kaga diamond a cikin duwatsu, haka annabi ke a cikin mutane. Diamond dutse ne amma bai kama da sauran duwatsu ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma mutum ne amma ba kamar mu yake ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce shi daga haskensa, kamar yadda ya gaya mana, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Namiji ne cikakken namiji mai matsakaicin tsawo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba dogo ba ne can can, ba zankalele ba ne, ba gajere ba ne dab dab, ba kamar wada yake ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato a sahabbai sun yi maganganu da dama a kansa. Sai da Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta yi magana a kansa. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu yayi magana a kansa. Anas ibn Malik, Allah ya kara mar yadda, yayi magana a kansa. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara mar yadda, yayi magana a kansa. Bara ibn Azib, Allah ya kara mar yadda, yayi magana a kansa. Kuraim ibn Fatik, Allah ya kara mar yadda, yayi magana a kansa. Hind ibn Abi Hala, Allah ya kara masa yadda, yayi magana a kansa. To sahabbai dai da dama irin su Ummu Ma'bad duk sun yi bayani a kansa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a zaharar launi ne. Shi shine mafi kyawun launin halitta. Shi ba fari ba ne kamar turawa, ba fari ba ne kau, ba ja ba ne ɗau. In annabi ya shiga cikin turawa zaka ga ya fi su ja, in ya shiga cikin Laraba za ga ya fi su fari. In ko ya shiga cikin mu baƙaƙe zaka ɗauka mutum ne a cikin duwatsu kawai. Amma mun gode wa Allah muna son sa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka sansa a zuciyarmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato kansa babba ne, amma ya mu wuyansa daidai, wuyansa kuma ya yi wa ƙirjinsa daidai, ƙirjinsa ya yi wa cikinsa daidai, cikinsa ya yi wa cinyoyinsa daidai, cinyoyinsa kuma sun yi wa ƙafafuwansa daidai wa daida. Ka san mutum za ka iya samun shi kyakkyawa ne amma kansa ya fi jikinsa girma, ko kuma kan yawo jikin ƙarami, ko kuma cikin ya yi ƙato, ko cikin ya tura ƙirjin ya fito, ko kuma yana tangaɗi, ko kuma ka ga dai wani abu haka na sifarsa. Don dukkan mutum in ka ƙura masa ido sai ka ga aibi. Imma ka ga idansa ɗaya ya fi ɗaya girma, imma ka ga bakinsa ya yi girma, imma ka ga kansa yawo jikinsa kaɗan, imma dai ka ga wani abu. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kyansa, duk sanda ka kalle shi in ka kifta ido ka buɗe za ka ga kyan ya ƙaru. Shi kyansa bai da ginsa. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai matsakaicin tsawo ne, ba gajere ba ne, ba dogo ba ne, zankalele. Kansa kuma ya yi wa jikinsa daidai. Gashinsa bai dudunkule ba kuma bai saki kamar irin gashin turawa ba. Sallallahu alaihi wasallam shi mai matsakaicin gashi ne. Gashin bai zubo irin na turawa ba kuma bai dunkule ba. Sallallahu alaihi wasallam. Wata riwaya yana tsayawa daidai bakin kunnensa, a wata riwaya kuma yana taɓa kafaɗarsa ƙwarai da gaske. Goshinsa mai yalwa ne. Idan ka hango manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga nesa, zaka ɗauka rana ta goshinsa take bullowa saboda haske. Sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shine zaka suna ce masa wasi aljabin, wasi aljabin, mai yalwar goshi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai yawan gashin gira ne, mai yawan gashin gira ne. Riwayoyi suka zo guda biyu. A wata riwaya aka ce gashin girarsa ta kusa haɗewa.
To, da wannan da wannan.
Da wannan da wani, saboda yawan gashin gira.
Na'am.
A wata riwaya ta ɗan tankware. Sai malamai suka ce a'a, to yaya sahabbai sun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma za su riƙa saɓani?
Saɓani wurin.
Sai malamai suka ce ai dalili, annabi ba a yi masa kallon kwakwaf, sai dai kaɗan kalla kai sunkuya saboda kwarjininsa. Man ra'ahu badihatan habahu wa man khaladahu ma'rifatan ahabbahu yaqulu na'ituhu lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan baka san shi ba, Baka taɓa zama da shi ba, kai ka faɗo masa bazata, sai ƙirjinka ya yi dukan uku uku, sai hankalinka ya tashi, saboda kwarjininsa yana da girman ƙwarai da gaske. To amma idan ka zauna da shi kuka yi mu'amala, dole ka so shi. To wannan kwarjinin ne yake hana a yi masa kallon kwakwaf. To idan mutum ya ɗan ɗago ya ɗan kalla, sai ya sunkuya.
Da kai.
To wannan shi ya kawo wannan saɓani. Waɗansu suka ce ai girar ta ɗan tankware, waɗansu kuma suka ce a girar tana da gashi da yawa har ma ta kusa haɗewa.
No.
Akwai wata jijiya ne a tsakiyar goshinsa, ita ta hana gashin girarsa guda biyu su haɗe. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi fushi, ransa ya ɓaci, in an taɓa Allah kenan, dan baya fushi sai an taɓa Allah. Waya gababu lil maula, manzo Allah baya fushi sai an taɓa Allah. To idan fa har aka taɓa Allah ransa ya ɓaci, to sai wannan jijiya ta goshinsa sai ta kumbura, sai jini ya cika ta. Idan ya cika ta, to sai kaga girar dama tana matsa a hankali, gira hagu ita ma tana matsa da a hankali. To daga nan ne zaka gano ashe giran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba haɗewa ta yi ba. Sannan wani abin sha'awa, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi fushi ya fi kyau.
Me yasa? Maimakon ba sabanin mutane.
Sabanin mutane.
Sai a ce eh yayi muni.
Warai kuwa.
Ka saki fuskar ka mana ya.
Sosai sosai.
No.
To a nan ne ai zaka gane cewa Muhammadun basharun wa laysa kal bashari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya fushi dan nafsu. Kasa akwai wata zuciya ana kiranta nafsul ammaratu bisu. Mafi yawancin kiyayyar mutane da gabarsu da junan nakinsu dan zuciyarsu ne, ba dan Allah ba. Idan mutum yana kin dan uwansa, to sai ya ƙi shi kuma ya zurfafa a cikin kinsa kuma saboda wannan zuciyar kawai. To shi manzo Allah baya yin haka. Manzo Allah bai taba kin wani ba sai dan Allah, bai taba son wani ba sai dan Allah. To saboda haka idan ya fushi sai kyansa sai ƙara bayyana. Baya fushi sai an taba Allah. In ko yayi fushi, to sahabbai suka ce to ai ya fi kyau a lokacin da ya fushi din. Ballantana kuma yayi zufa. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi zufa, zaka ɗauka ya mammanna diamond ne a jikinsa. Wa kal lu'lu'il makanuni wal misku arquhu fa misla rasulillahi lam yahza majma'u. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi fushi ko kuma idan yayi zufa, to zaka ga yana kyalli, yana sheki, yana walwali, kai ka ce ya mammanna diamond ne a jikinsa, yana haske, sallallahu alaihi wasallam. Kaga sabanin mu, idan mu ɗaya daga cikin mu yayi fushi, idansa zai ja, bakinsa ya dinga kumfa, hancinsa ya faɗi, amma manzo Allah ba haka yake ba. To wannan jijiya ita ke rabe tsakanin girarsa ta dama da kuma girarsa ta hagu. Sannan yankan ramin idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da tsawo. Yankan ramin idansa yana da tsawo. Sannan ƙwayar tana da girma ƙwarai. Farin ciki fari ne tar, baƙin baƙi wulik. Sannan idan ya fi idan zaki kwarjini, ya fi idan ɓauna kwarjini, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Shi yasa shi kansa sanin irin kwarjinin da Allah ya bashi, kullun kansa a ƙasa yake. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dago, to duk ƙeƙashewar idan mutum, duk taurin zuciyarsa, in ya haɗa ido da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sunkuya masa. Ba wani mahaluki a cikin halittar Allah baki ɗaya wanda zai ido biyu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuciyarsa ta iya ɗauka. Al'arshin Allah fa, a daren Isra'i da Mi'raji da annabi zai ƙetare shi, da suka yi ido biyu da manzo Allah, sai da al'arshin ya duka. Shi ma manzon Allah sai ya duka zai cire takalminsa. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce masa, masoyina, me zaka yi? Ya ce zan cire takalmi ne. Saboda me? Ya ce saboda zan wuce al'arshinka. Ka gaya min yadda kuka yi da Musa a Ɗuri Sina, ka ce masa fakhla ana alayka innaka bil wadi al muqaddas duwa. To wannan wuri kuwa ya fi Ɗuri Sina a tsarki, shi yasa zan cire takalma ne. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a ai kai ba Musa ba ne, ai al'arshin ma dan kai ne shi, ka taka shi da takalmin ka wuce. Shine zaka ji shi yana faɗi, wa qad khaba al arshul majidu li wad'atin fa innaka fawqa al kainati sama'u. Wa qad khaba al arshul majidu bi wad'atin fa innaka fawqa al kainati sama'u. Hakika al'arshin Allah tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka ya sunkuya domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka shi da takalminsa. Saboda haka banda wannan samar tamu akwai wata sama, annabi shine saman sama, domin ya ƙetare sammai ya je wurin da babu sama babu ƙasa, sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka idanuwansa suna da kwarjini ƙwarai da gaske. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da Wato gashi a gefen idansa, gashin ido ake cewa kenan.
Gashin ido.
Ka san banda gira akwai gashin ido.
To. Na'am, eh.
Eh, saboda haka wannan gashin suna cewa azajjal hawajib, azajjal hawajib min gairi karan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da yawan gashin gira, amma ya tankware, gashin bai haɗe ba. To sannan kuma suna kiran shi ashkalal ainain, yana da gashi ƙanana da yawa a gefen idansa, kuma yana sa kwalli sallallahu alaihi wasallama. Yana sa kwalli so uku nan, so uku nan in zai kwanta bacci. Yana da madubi, yana da kum da yake taje gashi, yana da wata yar jaka da yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai tsafta ne, baya son kazanta ko kaɗan, kuma bai son wari sallallahu alaihi wasallama. Wato idanuwansa manya ne, sannan kuma karan hancinsa yana da tsawo, karan hancinsa yana da tsawo sallallahu alaihi wasallama. Ga ramin hancinsa bai da faɗi, bai da faɗi, kuma babu gashi a ciki, kuma bai ja irin na Turawa ba.
Babu gashi a cikin hancin manzo Allah.
Babu gashi ƙwarai da gaske, babu gashi, kuma bai ja. Kasan in ka duba cikin hancin, ramin hancin Turawa, zaka ga yayi ja. To na manzo Allah ba ja ba ne, haske ne, haske ne. Dan saboda haske ma in ka hango shi daga nesa zaka ɗauka bai da karan hanci. Haske yadda ka san flasha, haka hancinsa yake. Sai in ka lura da kyau sannan zaka gane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da karan hanci sallallahu alaihi wasallam. Hancin yana da tsawo ƙwarai. To sannan bakinsa babba ne, bakinsa babba ne. Aka ce me dalilin sifanta annabi da babban baki? Suka ce saboda Laraba suna da alfahari da baki wanda yake mai girma saboda fasaha. Amma fa ba mai girma ba ne wanda ya ƙetare iyaka sallallahu alaihi wasallam. A'a, bakin ya wa fuskarsa daidai kamar yadda idanuwansa da hancinsa suka yi wa fuskarsa daidai. Labbansa suna da taushi ƙwarai, sannan maganarsa tana da daɗi, miyansa kuma yana da zaƙi. Idan annabi ya ɗauki ƙaramin yaro ya sa mai harshe a baki ya tsotsa, to sai ya kwana ya wuni bai kama nonon babar shi ba. Miyan annabi kawai ya ishe shi. Idan rijiya ta kafe, in ya tofa miyau a ciki sai ta cika da ruwa ta dinga ambaliya. An zo masa da ruwan rijiya daga ƙasar Yaman, an tona rijiya sai ya zama ruwan ruwan gishiri ne. Da aka masa sai ya ce a miƙo masa abin da aka kawo ruwan a ciki, sai ya tofa miyansa a ciki, sai ya ce a je a mayar. Ana zuwa aka mayar sai ya koma ruwan daɗi, ya tashi daga ruwan gishiri sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka labbansa suna da taushi, yadda bakinsa yana da girma, labbansa yana da taushi, maganarsa tana da daɗi. Domin maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in yi ta sai ka ji ta a cikin ƙahon zuciyarka. Kuma har yanzu idan mutum ya mafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in har Allah tabaraka ta'ala ya masa muwafaka, annabi ya masa magana a mafarki din, to zai ji maganar har cikin ƙahon zuciyarsa, kuma zai tashi ya farka zai ji zuciyarsa babu bakin ciki ko kaɗan a ciki. Kamar yadda a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai suke cewa in sun ji muryarsa suna dawowa gida cikin kwanciyar hankali da natsuwa. To haka har yanzu idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana, zuciya tana samun natsuwa ko da a mafarki ne, kuma bakin ciki yana yayiwa. Ko mun talaucin mutum ya ga annabi a mafarki sallallahu alaihi wasallama yayi magana da shi, to zai tashi saboda murna, zaka ɗauka yafi kowa arziki a garinsu. Sannan bayan nan wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kumatunsa bai kumbura ba ko bai lotsa ba, bai da kumatu kuma bai da rama a kumatu. Saboda alamar kumatu alamar haɗama ne, alamar rama a kumatu alamar yunwa ne. To manzo Allah bai da ko ɗaya. Sannan wuyansa dogo ne, wane wuyan ya tsana. Malamai suka ce wai me yasa ake sifanta wuyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka annahu jidu dumyatin fi safa'il fidda, kai ka ce wuyan gunki ne wanda aka kera shi da azurfa. Aka ce me yasa ake sifanta shi da wuyan gunki ko yar bebi ko yar tsana? Sai malamai suka ce saboda idan ka kalli wuyan gunki za ka gan shi ya tafi sambali har sheki yake. To wuyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu alamar rama, shi yasa ake masa wannan, ake sifanta shi. Ba za ka ga ya rame, kuma ba za ka ga alaman yayi wato kamar alaman kasa.
To.
Akwai bambanci tsakanin wuyan mata da wuyan namiji.
To.
Akwai bambanci kuma tsakanin wuyan wato tsoho da wuyan matashi.
To wuyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kama da wuyan mata ba, bai kama da wuyan tsofaffi ba, sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan nan kafaɗinsa manya ne. Kafaɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna da girma ƙwarai. Idan annabi ya shiga cikin mutane, in sun kai 1000, to daga nesa shi zaka fara hangowa. Taro baya lulluɓe shi.
Komin tsawon mutum a ciki.
Ai komin tsawo, shi ba dogo ba ne, kamar yadda ba gajere ba ne, amma an fi danganta shi zuwa ga tsawo din. Ba dogo ba ne zankalele, ba gajere ba ne kaman wada. Amma abun mamaki, idan tsawon mutum ya kai falwaya ya jero da manzo Allah, sai manzo Allah ya kere shi.
To.
Allah bai halicci uwar da za ta haifi ɗan da ya fi annabin rahama tsawo ba. Kuma abin da zai burge kan ya zo zai wuce ta ƙofa baya sunkuyawa, wucewa zai kurmu.
Ko mun kankanta ƙofa.
A ƙofar ce za ta karu ai, sallallahu alaihi wasallam. Ƙofar ita ce za ta karu. Haka nan duk girman rami annabi baya yin tsalle, sai dai ramin ya takure ya tsallake ya wuce shi kawai, sallallahu alaihi wasallam.
To, baya To. Ya taka ya wuce, Na'am.
To kafaɗinsa suna da girma, sannan kirjinsa da cikinsa daidai ne. Cikin annabi bai fi kirjinsa ba, kirjinsa kuma bai fi cikinsa ba. Ka san wani zaka ga ƙirjin ya turo, Cikin ya tura ciki.
Ya turo.
Wani kuma cikin ne ya turo, ƙirjin ya to na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daidai suke, sawa'u sadri wal badani, da cikinsa da kirjinsa daidai ne.
Eh,
Sannan annabi bai da gashi a ƙirji, bai da gashi a ƙirji.
Bai da shi.
A bai da shi. Gashinsa ya fara ne daga daidai labba. Akwai wani kwaloko haka, wani rami. Shi ake Yawwa, daidai inda sarkan mata ke tsayawa.
Tsakanin ƙirji da ciki. To. To, na'am.
Nan ake cewa labba.
To.
To manzo Allah yana da gashi daga daidai ƙasan wurin, siriri haka kamar an zana shi da rula, har zuwa bakin cibiyar shi. Amma gashi bai warwatsa haka a ƙirjin shi A, siriri ne haka daidai bakin cibiyar shi, kamar an zana da rula.
To, a ƙirjinsa ba, na'am. To. Na'am.
Sannan yana da gashi akan kafada.
A kafaɗarsa.
Eh, yana da gashi akan kafaɗar shi. Sannan yana da gashi akan tsintsiyar hannunsa.
To.
Ya kwanta lub lub lub, gwanin ban sha'awa mana, sallallahu alaihi wasallam.
Kowane hannu duka biyu.
Kowane hannu duka biyu yana da gashi.
To, na'am. Na'am.
Sannan dantsan annabi sallallahu alaihi wasallama a cure yake, a cure yake. Idan manzo Allah ya turo hannunsa haka, ko baka ga jikinsa ba, ka kalli hannun, ka san hannun sadauki ne. Yana da kaurin yatsu, suna da tsawo yatsunsa.
Suna da
Wasailu atrafin wa gairu mushazzabin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da dogayen yan yatsu, kuma suna da kauri yatsun, yana da faɗin tafin hannu.
To.
Ga kyautawa ne ruwan sama. In manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kyauta, to hadari ma kunya yake ji, sallallahu alaihi wasallam. Yana da yalwar tafin hannu, yana da tsawon yan yatsu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan zanen namu na tafin hannun nashi haske ne nashi.
Eh. Ba zane ba ne haka da muke gani.
Warai kuwa, nashi zane ne amma haske ne.
Amma haske ne.
Eh, ba ja ba ne haka irin namu.
Na'am.
Kuma abin da zai baka mamaki, ka san mutum inda babu riga, ka san yana yin duhu.
To. Eh.
Inda kake ɓoyewa ba ya fi haske ba?
Haske, eh, na'am.
To na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama inda yake bayyanarwa, inda rana take gasawa, ya fi haske.
A kowane ɓangare dai sai an bambanta Eh, To.
Kowane ɓangare. Ai tun daga haihuwarsa, sallallahu alaihi wasallam, tun daga haihuwarsa mun sha bamban da shi. Kaga babarsa ai ta faɗa, ta ce tun da na ɗauki cikinsa ni ban taɓa yin laulayi ba, ba amai, bata ma san ta ɗauki cikin ba, kawai abin da ya faru bata ga al'adarta ba. Sannan wurin haihuwarsa ba irin haihuwar mu ba ne, sallallahu alaihi wasallam. To sannan banda wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun da ya zo duniya kuda bai taɓa sauka akan fatashi.
To.
Bai taɓa yin hamma ba.
Bai ta hamma dai wannan.
Bai taɓa yin gyangyaɗi ba.
Alamar jin yunwa ko bacci ko gajiya ko
Ina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk ai hamma yana daga rashin kamala.
To.
Idan kana tare da almajiranka ko kana ciki, yanzu misali ana wani babban taro, shugaban ƙasa ya hamma, ya kake gani?
Na.
Da Allah ya za a ji? Ko kuma ya kwana biyu bai bacci ba, kai a ga yana gyangyaɗi, yana haka, kanshi yana dukan bango. To Allah ya raba annabi da duk abin da zai kawo na kasu. Kaga annabi baya amai, bai taɓa yin amai ba. Manzo Allah bai taɓa yin hamma ba. Manzo Allah bai taɓa yin gyangyaɗi ba. Sannan ƙuda bai taɓa sauka akan, ai ka san ƙuda duk inda ya sauka ai ƙazanta yake ne. To a jikin annabi ba ƙazanta, ba haramun ko ɗaya, ko kaɗan. Manzo Allah babu haramun a cikin jikin shi. To ƙuda kuma yana zuwa inda ƙazanta yake, ƙazanta haramun da sauransu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ko babu wannan. Sannan babu dabbar da ta taɓa ganin annabi ta gudu.
Kamar yadda yanzu za ka wuce tantabara ta ganka, za kaza ma in ta ganka za ta gudu.
Misali, eh.
Ka san dalilin gudu? Ga mugunan ya taho, ga mugunan watakila zai kama ni.
Ya kama, mm.
To dukkan dabbobi sun san annabi ba mugu ba ne, dukkansu, da manyan dabbobi da ƙanana, da aljanu da mutane ne fa kawai suke annabi wargi.
Da ƙanana.
Amma dukkan halittar Allah Tabaraka wa ta'ala sun sallama wa annabi sallallahu alaihi wasallam, sun san shi ne shugaban halitta kuma ya fi dukkan halittar Allah tausayi. Shi khalifan Allah ne a cikin bayinsa. To sannan banda wannan, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama zufan shi, gumin shi kenan.
Mhm. Na'am.
Idan zufan annabi ya taɓa rigar mutum, wallahi sai ta mutu bata daina kamshi ba.
To.
Babar Anas, Allah ya kara mata yadda, Ummu Sulaimin, wata rana annabi ya yi bacci a gidansu, sai ta zo da kwalba tana tatsan gumin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya farka ya ce mata, Ummu Sulaimin, lafiya? Ta ce wallahi turare nike yi da shi, idan muka zuba shi a cikin turaren mu muka haɗu da mata sai su dinga mamaki a ina muka sami turare mai kamshi, mu kuma zufanka ne muke amfani da shi. Gashinsa dafa'i ne. Ka duba Khalid ibn al-Walid, ya yi laya da gashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sa a cikin kwalkwalinsa hular yaƙi. Ana yaƙi hular ta faɗi, ya rabu da yaƙin, ya dinga neman hular sai da ya samo ta ya ɗora a kansa, sannan ya ci gaba da yaƙi. Ya ce yana tsoro kada wani ya tsinta ya yi amfani da ita, dan da wani zai tsinta ya sata a kai to da kashin mu ya bushe. Gashinsa fa sallallahu alaihi wasallam, idan yana alola ruwan ɗiba ake, sahabbai ɗiba suke. In yayi kaki kowa zai redi,
To.
da an saki sun ɗiba, wanda bai samu ba zai shafa jikin wanda ya samu, samu albarka.
To.
Kuma ana ganin amfanin abin sallallahu alaihi wasallam. Sannan maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daki daki yake, dalla dalla.
To, na'am.
Manzo Allah bai shigar da magana cikin magana, bai taɓa yin magana ba a ce kai ta yi tsawo, ko kuma a ce kai ya gajarci.
Magana, to. Ba a fahimta. To, na'am. Ya gajar, to.
Idan manzo Allah ya yi magana za ka ji ta yi daidai, kuma ba a ƙoshi da ita, ba a ƙosa, ba a gajiya.
To. Ya.
Ba zai taɓa yin magana ba a ce kai dama ya rage, ba zai taɓa yi ba a ce dama ya ƙara.
Ya ma ya rage, to.
Sahabi ne fa ya zo neman nasiha, ya Rasulullahi ausini, kai mun wasici.
Mhm. Mhm.
Ya ce la ta gabab, kada kai fushi.
Sai shiru.
Kaga yanzu misali ni ne ka zo wuri na ka ce kana neman maka nasiha, kuma zan ce ka bar ƙarya, ka daina hassada, ka daina munafunci, ka daina gulma, ka daina kaza.
Mhm. Sai eh. Na. Mm, ga, mm. Mm. Mm.
Sai annabi ya ce ka daina fushi. Sai ya shiru kawai.
Sai shiru. To.
Saboda fushi shine tushen dukkan masifu. Mutum ya yi fushi babu ɓannar da ba zai ba. Shi yasa yake ce Allah ya bashi jawami'ul kalim. Magana kaɗan zai yi amma za ta gamsar da kowa da kowa. Saboda haka maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin ta ne daki daki, dalla dalla, bai shigar da magana cikin magana. Kuma in yi magana sai ya maimaita sau uku.
Sai ya maimaita?
Bayan in yi sau ɗaya kowa zai gane, amma sai ya maimaita ta sau uku.
To. Me hikimar haka?
Hikimar haka ɗin, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin magana ne tana da ma'anoni guda uku.
Mm. To.
Tana da ma'ana a musulunci, tana da ma'ana a imani, tana da ma'ana a ihsani.
Mm. Mm. Mm.
To in yayi ta, musulmi ga yadda zai fahimta, mumini ga yadda zai fahimta, muhsini ga yadda zai fahimta. To haka al'umman manzo Allah suke kaso uku.
Mm.
Akwai al'ammatu, akwai al-khassatu, akwai al-khassatul khassati.
Mm.
Musulmi, mumini, muhsini.
Mm.
To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana. Sannan haƙoran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farare ne.
To.
Farare ne. Wane kankara? Haƙoransa ba su haɗe ba.
To. Wani ya hau kan to.
Wara-wara suke. A wara.
Mm.
Tsakanin haƙori da haƙori akwai haske.
To.
Tsakanin haƙori da haƙori akwai haske.
Kowane haƙori.
Manzo Allah ba zai taɓa cin abu ka ga wani abu ya maƙale mishi.
To. Ya maƙale.
A wane mutum?
To.
Baya, babu wannan.
To.
Sannan saman haƙoran akwai wushirya.
To.
Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi murmushi, duk wanda yake zaune a gabansa sai ya yi haka.
To.
Saboda haske wal zai fito. Za ka kamar hasken zai taɓa idonka. So sai mutum ya tare idon shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haƙoransa farare ne, wa ashnabu sagrin in tabassama yanjali ka habbi gamamin aula kalbarki yalmau. In manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi murmushi, zaka ga walƙiya ta fito daga wushiryarsa, kai ka ce hadari ne ya haɗu za yi ruwan sama. Sannan manzo Allah bai taɓa faɗin magana da ba haka take ba. Baya magana da san zuciya sai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da shi. Sannan gemun manzo Allah yana da kauri, bai da tsawo.
To bai da tsawo.
A bai da tsawo.
Na'am.
Ai ka san malamai suna faɗin cewa a riƙa takaita gemu, domin akwai Tsawon da in gemun ka yi, gwargwadon tsawon gwargwadon rashin hankalinka, gwargwadon tsawon gemun ka gwargwadon rashin hankalinka.
Mm. Gemu, na'am.
Saboda haka gemun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kauri ƙwarai, kuma yana yawan gyara shi, bai barin gemunsa haka, yana kula da shi, yana gyara shi, kamar yadda yana kula da bakinsa da'iman.
To. Na'am. To.
Kaga dai bakinsa kullum kamshi yake.
To.
Bakin annabi miyansa zaki, maganarsa daɗi, kuma bakinsa kamshi. To amma da'iman zaka gan shi yana aswaki. To kuma annabi haka yake, yana son mutum mai kula da bakinsa. Kuma annabi baya kyaman wani haka, kamar bawa, ko idan bawa ya zo zai magana da annabi zai ce matso kusa da ni.
To. Eh. To.
Ba zai, in yana magana annabi zai ba shi fuskar shi, ba zai juya haka, ko da bawan yana tsami, kuma wallahi ko bakinsa yana wari, annabi zai ba shi hankalinsa.
To. Eh, eh. To.
Yana magana annabi yana ina jin ka, ci gaba, kar ka rage, ci gaba, gaya mun, ci gaba. Ba zai yanke maganarsa ba ko ta kai awa sai ya gama. Sannan annabi ya ba shi shawara ya ce to ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato irin ladabinsa da kankan da kansa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zama a kan ƙasa ba shimfiɗa.
To. Ba sai an shimfiɗa ba.
Idan ya shigo gida iyalansa ba su lura ba sai ya zauna kawai a inda ya samu. Sai sun fito su ce ya Rasulullahi ka tashi mu maka, sai ya ce a'a, daga nan aka yi mu kuma nan za mu koma. Sallallahu alaihi wasallam. Sannan shimfiɗarsa ba ta fi faɗin kabari ba wanda yake kwanciya a kanta.
To.
Shimfiɗarsa tsawonta da faɗinta bai wuce faɗin kabari ba.
Kwanciya ma ba ma zama eh.
Sannan idan wata rana yana ganawa da sahabbansa sallallahu alaihi wasallama, sai wani ya shigo daga cikinsu ba wurin zama, sai annabi ya duba ya duba ba shimfiɗa, sai ya ɗauko rigarsa sai ya dunkule sai ya jefa masa, sai ya ce zauna akan wannan.
To. To.
Da rigar da yake sa, da ya buɗe ya ga rigar manzo Allah ne, sai ya rungume ta, sai ya sumbance ta, ya ce wane mutum, wa zai iya zama akan rigar manzo Allah?
Rigar da yake sawa.
Wannan duka yana nuna maka shi bai ɗauki kansa bakin komai ba. Allah ya riga ya girmama shi. Idan Allah ya girmama mutum to ba sai ya nuna wa mutane ba, su mutanen su za su gane cewa Allah ya girmama shi. Amma mutum ya kira mutane akan su girmama shi ko ya riƙa nuna musu, to girmansa ba daga Allah ba ne. To manzo Allah shi ko girmansa daga Allah ne. Shi yasa yana sa riga mai faci.
To.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, riga mai faci.
Riga mai faci dai wannan.
Kuma yana hawa jaki ba siddi, kuma ya goyo wani akan jakin. Kuma yana tafiya in ya ga ƙananan yara suna wasan ƙasa ya riƙa gaishe su.
To.
Salamu alaikum, sannunku, ya iyayenku, ku gaishe su. Kuma idan yana cin abinci almajiri ya bara sai ya ce bismillah shigo mu ci.
Su ci tare da almajiri.
Baya rena talakawa, baya rena almajirai. Wa ma haqqaral miskina yad'u jami'ahum. Manzo Allah bai taɓa wulaƙanta almajiri ba. Zai kira almajiri, zaka iya shigowa gidan manzo Allah sai ka iske shi yana cin abinci da bawa.
To.
Kuma in ana ci yana ɗaukan nama yana jefa masa a gaba yana cewa cika ji akwai laushi.
To.
Wani lokaci ma yana ɗiban abincin ko ya ɗauki nama yana sa musu a baki, yana sa musu a baki.
Baki.
Haka annabi ke rayuwar shi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah ya keɓance shi da abubuwa da dama wanda mu ba mu da su. Wannan farin ciki duka da muke yi, farin ciki ne wanda ya shafi dukkan ɗan adam. To amma musulmi a keɓance. Amma ba haka ba, dukkan halittar Allah ya kamata su yi farin ciki da bayyanar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda daga bayyanarsa ne aka bayyanar da shari'a. Daga bayyanarsa ne zaman lafiya ya bayyana. Yadda kaga duniyar nan tana zaune lafiya, ba dan bayyanar manzo Allah ba da duniya ba ta zauna lafiya ba. Bayyanarsa ita ta kawo wannan zaman lafiyan. Shi yasa ake so ƴan uwa musulmi mu samu haɗin kai, a riƙa fahimtar juna. Abinda kuka samu saɓani da ɗan uwanka to kar ka zafafa gaba har ya kai ga zagi, har a kai ga kafarta juna. Ba wani abu ba, musamman akan abin da ya shafi kamar sha'anin maulidi da farin ciki da sauransu.
Na. Yaya Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake hulɗa tare musamman tare da halifofinsa musamman a kila a waje a lokacin da ake zaune, kila iya cewa akwai Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, sauran sahabbai dai wanda ake zaune baki ɗaya. Ya alaƙa su take?
Ai alaƙar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa ba ma manyan ba, waɗanda kake ambatuwa su Abubakar, su Umaru, su Usmanu, su Aliyu karamallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhum ajma'ina. Sauran sahabbai ma waɗanda suke bayan waɗannan, kowannen su ya ce wallahi idan ka zo wurin manzo Allah za ka rantse da Allah ya fi son ka akan kowa a wurin.
To.
Saboda duk wanda ya zo wurin manzo Allah zai fuskance shi da murmushi da karbuwa.
Da murna da walwala. Kuma in yi magana ɗaya biyu da kun haɗa ido zai murmushi. Saboda haka in baka san cewa ya haɗa ido da wani ba ma, kai zaka ɗauka kai kaɗai kiyawa wannan murmushi. So manzo Allah yana san su, yana girmama su, kuma yana shawara da su. Kaga dai yana karɓan sako daga Allah, amma bai yin wani abu haka sai ya shawara da su. Ga abu kaza ya taso, ya kuke gani? Kuma zai ba su dama kowa ya magana.
Ba da shawara.
Kuma duk wanda ya ba da shawara, manzo Allah ba zai rena shawararsa ba, zai karɓa. Sai dai in daga baya Allah ta'ala ya sa baki, to wannan abin da Allah ya ce a yi shi za a yi. Amma dukkan su Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mu'amala da su mu'amala mai kyau, mu'amala mai daɗi, wanda in mutum yana karanta irin waɗannan abubuwa, to in Allah ya bashi shugabanci ko mulki, zai zauna da mabiyansa lafiya. Abin da ya kawo duk matsalolin da muke gani ɗin nan, rashin damuwa da manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Da shugabannin ƙasa da sarakuna da masu mulki suna zama a dinga karanta musu yadda manzan Allah ya rayu da mabiyansa, to da wasu abubuwan ba su faru ba.
Sun bibi yadda manzo Allah ya rayu.
Manzan Allah yana tausayin al'ummarsa baki ɗaya. Saboda haka mu'amalarsa da sahabbansa mu'amala ce wadda take mai kyau. Kuma wani abin mamaki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana tafiya a rana ba za ka ga inuwar shi ba.
To.
Ba za ka ga inuwar shi ba. Ka san dalili?
Ba inuwa.
Ya fi rana haske. Ai mu saboda rana ta fi mu haske ne, ba ka ganin inuwar mu duhu ne.
To ta fi mu haske. Mm.
To shi manzo Allah a cikin duhu ake ganin inuwarsa.
To.
In ya shigo wuri mai duhu sai ka ga inuwarsa haske ce. Amma a cikin haske ba za ka ga inuwar shi ba saboda ya fi ta haske. Amma idan ya shiga duhu to sai ka ga inuwarsa ya ba da haske. Sai da Aisha Allah ya kara mata yadda tana cewa na sha zira zaren allura a cikin ramin allurar da hasken fuskan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai lokacin da tana ɗinki sai fitilar ta mutu.
Sukan yi ɗinki.
Suna ɗinki ƙwarai kuwa. Ah, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ma yana yin ɗinkin. Idan rigarsa ta yage da hannunsa yake ɗinkewa. Idan takalminsa ya tsinke, kaga dai shine shugaban duniya da lahira sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Amma idan rigarsa ta yage da hannunsa yake ɗinkewa. Idan takalminsa ya tsinke da hannunsa yake ɗinkewa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗaukan abu da hannunsa. Ya shiga kasuwa ya siya abu kuma ya riko da hannun shi. Idan wani zai karɓi masa ya ce a me abu shi ya kamata ya riƙe kayan shi. Kuma bai da girman kai misƙala zarrati. Idan za a yi tafiya, idan su uku ne sai ya shiga tsakiya, sai ya ce kai dawo nan dama, kai kuma dawo nan hagu.
To. Na hagu.
Shi yana tsakiya ana tafiya.
Shi ba zai shiga gaba ba?
A ba zai shiga gaba ba. Idan ana da yawa sai ce duk ku wuce gaba,
To. To.
shi yana baya. Sai ya kora sabon gaba.
To.
Abubakar yana damansa, Umaru yana hagunsa sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma mala'iku suna take mishi baya. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya tafiya irin ta isa ko takama.
To na'am.
Sannan tafiyarsa cikin ladabi ke. Idan yana tafiya za ka ɗauka ruwa ne ke gangarwa daga kan tudu. Tafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana rangaji dama da hagu, yadda ka san an koro ruwa yana tahowa daga kan tudu sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan yana tafiya taƙallu'i yake yi. Wato ma'anan taƙallu'i, tafiya irin ta namiji cikakke mai lafiya, ba mara lafiya ba. Kuma tafiya irin ta namiji ba mace ba, ba kuma irin tafiyar 'yan daudu ba. Tafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tafiya ce irin ta sadauki jarumi namiji lafiyayye. Yana ɗaga kafa da ƙarfi, yana ajiyewa da ƙarfi, yana ɗaga da ƙarfi, yana ajiyewa da ƙarfi. Haka yake tafiya sallallahu alaihi wasallam. Baya ba za ka ga alamar rashin lafiya tare da shi. Sannan
Sawu fa?
sawun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato tafin kafarsa babu rami.
Ba rami.
Kamar irin namu kwaloko, ba akwai wani kwaloko ba.
To eh kwana eh tsaka eh na'am.
Yanzu idan aka yi ruwan sama, in ka taka ƙasa, ai za a ga sawunka, za a ga sawun rabi rabi da rabi, ba za ka ga sawunka sosai ba saboda kafar a cikin tafin kafa akwai kwaloko, akwai rami na annabi da wannan.
Eh za a yi gashi nan. Na'am. Gaba ɗaya ƙasa na'am. Na'am. Na'am.
Shi tafin kafarsa haka take smooth, kuma tana da faɗi. Idan ka ga tafin kafan manzo Allah shi kadai, zaka ce tafin kafan mutum biyu ne. Kuma idan yana tafiya a guje ake bin shi, kuma shi ba sauri yake ba, wallahi ba sauri yake ba, a hankali yake tafiya, a Hankali cikin natsuwa, kuma baya wage-wage.
Kuma ba sauri yake ba? To.
In annabi yana tafiya baya wage-wage. Za ka iya zuwa wurinsa sallallahu alaihi wasallama ku yi fira awa 1, awa 2, awa 3, amma bai san kalar rigar da kasa ba. Ba abin da ya dame da rigarka, ballantana bayan kun gama fira ya roƙe ka cewa ka kawo mai irin yadin. Manzo Allah bai wannan. Kwata-kwata duniya ba ta gabansa misƙala zarrat. Ba irin rigar da ba zai kyauta da ita ba. An taɓa kawo masa hadiyar riga, kuɗinta ya kai na raƙuma. Ya kai inda za a sai da rigar, to raƙuma za a siya da kuɗinta. Amma wani balaraban ƙauye ya gansa ya ce, amma ya Rasulullah, rigar nan ta yi kyau, ta burge ni. Manzo Allah ce jira ni, ya shiga gida ya je cire ta ya kawo, ya ce ga wannan na baka saboda Allah. Ya tafi da ita. To tafin kafan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana da girma ƙwarai. Tana da girma ƙwarai. Kuma idan ya taka ƙasa ba a ganin sawunsa. Amma ba za a ga sawunsa ba.
Ba za a gani ba.
Amma idan ya taka dutse sai ka ga sawunsa. In ka ga annabi sallallahu alaihi wasallam an ga sawunsa, to yana tafiya tare da wani ne.
To.
To sai a ga sawun wancan. Amma manzo Allah ba abin sawunsa. Dan ƙasa ba ta, ƙasa haɗe sawunsa take. Ka san ƙasa da sama duka san shi suke. Gabas da yamma sansa suke, kudu da arewa sansa suke, duwatsu wallahi sansa suke. Jamadatu hazal kauni tadri Muhammadan. Mu kaɗai ne fa mutane da aljanu, ko da ke mu mun gode wa Allah da muke san shi. Amma wato idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya taka ƙasa, yana ɗagawa kamun ya taka gaba, zaka zo ka ga ƙasan ta haɗe sawu, ta lashe.
Na'am.
Yana sake taka haka nan kuma abin da ya fito daga jikinsa.
To.
Manzo Allah ba zai taɓa kewayawa ban ɗaki ba, ka bi shi sannan ka ga wani abu.
To.
Ƙasa ce take buɗe bakinta sai ta haɗiye, tana gode wa Allah. Kuma komai nashi ƙamshi ne.
To.
Kuma sannan duk abin da yake fita a jikinmu na ƙazanta na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tsarki ne. Kaga jininsa tsarki ne.
To.
A bawalinsa tsarki ne.
Ba najasa ba ne.
Ba najasa ba ne. Haka nan gashinsa.
To.
Ai an sha bawalinsa kuma an sha jininsa. Abdullahi dan Zubairu ya sha jininsa. Sannan Baraka bintu Yasar ta sha bawalinsa. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce masa ya je ka samu wuri mai kyau, mai tsafta, ka tona ka zuba wannan jinin nan. Yanzu idan annabi ya san jininsa ba mai tsarki ba ne, menene na ce a samu wuri mai kyau? Kai yanzu idan aka yi maka ƙaho ko wani abu na jinin ka yau, ina ruwanka da wani wuri mai kyau? Ƙazanta ta fita kawai a je a zuba ta ƙazanta. Amma annabi ya san sallallahu alaihi wasallam komai nashi mai tsarki ne. Saboda haka ya ce masa a nemi wuri mai kyau, mai tsafta, a je a zuba.
A je a zuba.
Shi kuma da ya fita sai ga ai ba wuri mai kyau da ya kai cikinsa.
Eh.
Sai ya shanye. Ya dawo manzo Allah ya tambaye shi. To ka san annabi sallallahu alaihi wasallama Allah yana sanar da shi. Sai ya ce masa in ce dai ba shanyewa kai ba, ya ce wallahi shanyewa ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa wailul laka minan nas wa wailul lin nas mink. Ka shiga uku da mutane, mutane su ma sun shiga uku da kai.
To. Kamar yaya kenan?
Amma annabi bai ce masa wato jarumtakar Abdullahi dan Zubairu da abubuwan da ya yi a rayuwarsa, in ya riƙe makami ana yaƙi abin ba dama.
To.
To sannan shi kuma ya haɗu da maƙiya sosai saboda wannan jini na annabi da ke jikinsa. Shi yasa kaga Ahlul Baiti sun fi kowa haɗuwa da maƙiya saboda jinin annabi sallallahu alaihi wasallam duk inda ya sauka to dole ƙiyayya ta yawa, amma kuma rinjaye yana wurinsu.
Ina ne khatimin annabta na Annabi sallallahu alaihi wasallama da
Sallallahu alaihi wasallama yana kafaɗarsa ne.
To, na'am.
Sallallahu alaihi wasallama. Shi wannan hatimi akwai wato a Salmanul Farisi.
Na'am.
Allah ya ƙara mar yadda. Ya ce shi tun a cikin addinin Kiristanci ya san cewa annabi yana da hatimin annabta. Ka san shi ya yi addinai da dama. Farkon addinin da ya fara yi addinin wato maguzanci ne, addinin majusanci.
Na'am.
Dan babansa babba ne a cikin addinin maguzanci, kuma baban yana son shi, baya barin shi ya fita saboda shi ke taimaka masa. Ran da ba zai samu zuwa wurin bauta ba to Salmanu ke zuwa. To garin haka wata rana baban bai da lafiya ya tura shi. Shi kuma ya fita sai je iske Kiristoci suna bautansu. Da ya shiga sai ga bautar Kiristoci ta fita su tsarki.
To.
To sai ya tsaya a wurin har yamma. Da ya dawo baban ya tambaye shi sai ya gaya masa, sai baban ya ji tsoro kar ya je ya koma addinin Kiristanci.
To daga nan sai baban ya sa aka kulle shi, bai barin sai ya fita. Ashe shi kuma ya nemi idan za su tafi a Sham su yi masa magana zai bi su.
Na'am. Na'am.
To ana nan tafiya ta kama su, aka sanar da Salmanu, sai Salmanu ya yi ƙoƙari ya kwance wannan ɗauri sai ya bi su. To haka dai ya yi shi shiga addinai har Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo shi Madina. Ran da ya haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya masa jarabawa. An ce manzo Allah bai cin sadaka, hadiya yake ci.
To.
Da ya kawo masa dabino sai ce ga sadaka.
Mhm.
Sai manzo Allah ya ce wa sahabbai bismillah ku ci, shi bai ci ba.
To. To.
Sai ce to na ga ɗaya. Washe gari sake kawo masa dabino sai ce masa ga hadiya. Sai manzo Allah ce ku bani ruwa in wanke hannu. Aka bashi ruwa ya wanke hannu, ya ɗauka ya ci, sai ya ce wa sahabbai bismillah. To sannan an wani sahabi ya rasu, an zo makabarta, manzo Allah yana ya zo shi ma makabartar yana zaune. Sai Salman ya zo yana kewaye manzon Allah haka yana ɗan leƙawa. Manzo Allah ya yafa bargo.
To.
To yana so ya ga wannan. Da manzo Allah ya ga Salman yana wannan sai ya kwance mayafin.
To.
Sai Salman ya rugo a guje ya zo ya rungumi hatimin ya sa baki yana sumbanta. Sai manzo Allah ya ce me labarinka?
Mhm.
Shine yake gaya masa ai gashi a cikin addinin wanda na baro an gaya mun akwai hatimin annabta aka faɗaka.
Na'am. Annabta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam. To alhamdulillahi masu kallon mu tare da sauraron mu, kun ji siffofi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma daga cikin waɗansu halaye nashi wanda ya rayuwa tare da sahabbansa da matansa da kuma yayansa da jama'a ma duniya baki ɗaya, da yadda ya karɓe su musamman a cikin irin wannan rana ta 12 ga watan Rabi'u Awwal, ranar da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan shiri ne na musamman da aka shirya domin tunawa da ranar da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma bakon namu shine Sheikh Ibrahim Mansur Imam, wanda muka tattauna da shi akan waɗannan siffofi na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suka sha bamban da dukkanin wata siffa na wani halitta a duniya da lahira baki ɗaya. Muna godiya ƙwarai da gaske Sheikh Ibrahim Mansur Imam da kasancewa tare da mu a cikin wannan mazauni da aka yi domin tunawa ran da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah.
Muna godiya ƙwarai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya mai da ku gida lafiya baki ɗaya.
Alhamdulillah. Ma na gode ƙwarai, na gode.
Allah ya gina masha Allah. To alhamdulillah.
Masha Allah. Allah ya maimaita mana, Allah ya sa albarka.
Amin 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 amin. To madalla yau masha Allah.
Alhamdulillah, masha Allah. Mun gode ƙwarai.
Madalla yau.
To.
A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya sake haɗa mu wani lokaci. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.